Kamar yadda dai wasu daga cikin al'ummomi na ƙaramar hukumar ta Jibiya suka zarga, jami'an hukumar ta kwastam na amsar naira 75,000 zuwa naira 100,000 akan kowace mota da ta ɗauko buhunan gero, dawa, wake, alkama da dai sauran kayan abinci da ake nomawa a cikin gida, kana su ba su damar shiga ƙaramar hukumar. Alhaji Gide Dahiru shine shugaban ƙungiyar Murya Al'umma a ƙaramar hukumar ta Jibiya.
Wannan magana da nake ta kastam, ina maganar kaya na Najeriya na gida wanda suka ƙunshi kayan masarufi, kamar misali fulawa ce, suga ne, dussa ce, rake ce, doya ce da mangwaro ne. Duka wa'annan abubuwan ka ce kana son ka tafi da su kasuwa. Jibiya kasuwa ce, babbar kasuwa, to aiki ya same ka da kayan lalacewa. Na farko dai sun ƙirƙiro wata takarda wadda wai dole sai sun baka wannan takardai sannan ka wuce da kayan masarufi. J5 wannan kayan tireda ba za ka wuce da su ba. Kuma wannan wucewa kana iya yin kwana 2, 3, 4, 5 mota na tsaye a nan Katsina ta isa Jibiyan ba. Har abin mu yanzu abin da muke tunani, shin wai kau sun san ita Jibiya tana ɗaya daga cikin local government 774 Najeriya?
To ko ta yaya wannan dambarwa ta shafi 'yan kasuwa a ƙaramar hukumar? Alhaji Sama'ila Mai Masara na daga cikin 'yan kasuwar da ke koke akan lamarin.
To a gaskiya mu ƙaramar hukumar Jibiya muna samun ƙalubale wurare daban-daban na ɓangaren kasuwancinmu. Musamman kusan mu ce kasuwancinmu ya durƙushe sakamakon tsanani da ukuba da hukumar kwastam ta samu ciki. Kayayyakinmu wanda ake yi Najeriya su muke sauwa muna saida. Wani ya zo ya kasa masara, wani gero, wani siminti, wani masara, wani dissa, wani fulawa, gashin dai shagunan duk in ka shiga cikin gari ko ina bakin duk kasuwancin da aka dogara ga shi da shi kenan. Saboda me? Ita gwamnati Allah ke yin ta, kuma Allah ne ya haɗa ta, baka da yadda za ka yi da ita, dole ne kai ma gwamnati biyayya. Saboda mu ƙaramar hukumar Jibiya kusan a ce mu yanzu mun ma rasa shin 'yan Najeriya ne, 'yan Nijar ne, mu mu san inda muke ba. Saboda yanzu duk ilahirin abin da za a zo da shi Jibiya, to hukumar kwastam ta sa mai ido, sai an shiga masifa ake zuwa da shi Jibiya.
To sai dai da na tuntuɓi hukumar hana fasakwabri ta ƙasa dangane da zarge-zargen da al'ummomin suke yi musu. Jami'in huɗa jama'a na hukumar ta hana fasakwabri ta ƙasa a jihar Katsina ya shaida man cewa suna bincike dangane da zarge-zargen, kuma ya zuwa yanzu ba ba shi izinin cewa uffan ba dangane da lamarin. Ba tun yanzu ba ne dai ake samun irin wannan zarge-zarge ga jami'an hukumar ta kwastam da al'ummar Jibiya da ke kan iyakan Najeriya da jamhuriyar Nijar suke musu. Zargin da hukumar ta kwastam ɗin ta sha musantawa cewa ba haka abin yake ba. Abdulrahman Kabir Jani, Alfijir TV.